Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. Wannan darasi na 'yan aji uku ne. Wannan darasi kasancewan shi na ɗan aji uku ba zai tsaya iya haka ba, dalili da za mu yi koyar da koyon karatun Turanci ne. Idan ba mu manta ba, darasin da ya gabata mun yi bayani akan gaba, yau kuma za mu ɗaura a gaba. Kamar yadda muka yi bayani wancan karon, sannan muka yi bayani a aji ɗaya da biyu, mun yi bayani akan cewa idan ka yi rubutu misali a money, wannan shi ne money, ma'ana kuɗi. Wannan ma, wannan ni. Ba za ka ce money ba kamar yadda yawancin mutane ke faɗa. To in mun duba a nan za mu ga gaɓa biyu, na farko sannan na biyu. To, kamar yadda muka yi bayani a darasin aji ɗaya da biyu, mun ce baƙaƙen da suke na Turanci su ne ake kira wannan A, sannan B, C, D, E, F da sauransu. Sannan baƙaƙen Hausa ba canza su aka yi da na Turancin ba, domin Hausa ba ta da asali in ce a baƙaƙenta, tana amfani ne da na Turanci kamar dai da muka yi bayani a darussan da suka gabata. To, wannan in za ka yi bayani ko kuma in za ka kira waɗannan a cikin ƙiran Hausa za ka ce a, ba, ca, da, e, fa. Kamar yadda kullum muke nunawa, muke ta cewa idan har ka yi amfani da ƙiran wannan ka ce A, wannan ka ce B, C, D, E, kuma a ce kana magana a kan Hausa, za mu ce ka faɗi abun da ba daidai ba ko kuma in ce ba ka kira su daidai ba. To, hakan ne zai sa idan muka zo koyarwa a nan dole sai mun ware su sannan mu fahimci menene muke so mutane su koya ko kuma su sani a game da karatun Turanci. Domacin karatun Turanci abun da ke sa mishi wahala ko kuma ke ƙara mana a ganin shi da wahala shi ne duk lokacin da muka tashi za mu yi karatunmu, karatun Turanci ne za mu yi amma sai mu riƙa tunanin ko kuma mu riƙa ganin abubuwan ko kuma in ce ababen kamar a Hausa suke. Misali, kamar yanzu in na ce ko za ka iya karanta mini waɗannan baƙaƙe? Sai ka ji mutum ya ce mini A, B, C, D. Me yasa? Domacin abun da zai fara zuwa kan shi shine wannan ai A ne, wannan B ne, wannan C ne. Ba zai riƙa tunanin cewa fa wannan A ne, wannan B ne da sauransu ba. To shi ne wannan babban matsalar da muke fama da shi kenan. To, idan ba ka iya gogewa kanka cewa ko kuma sabarwa kanka cewa idan ka zo nan za ka ce A, B, C da sauransu, nan kuma in ka zo za ka ce A, B, A, C, D. Idan ba ka sabarwa kanka wannan ba, to karatun Turanci zai ba ka wahala sosai. To, amma kasancewanka kana aji uku za mu yi tsammani ko kuma za mu ɗauka za ka fahimci abun nan sosai ko kuma in ce da wuri-wuri. To, bari mu koma kan wasula. Idan muka duba wasulanmu, wannan shi ne wasalin A, wannan E, wannan U, sannan wannan A, wannan kuma O. Yadda ake kiran wannan A ne ba E ba idan muna magana akan Hausa kenan. Haka wannan E ne ba A ba I ba idan muna magana akan Hausa. Wannan U ne ba U ba a Hausa kenan. Wannan kuma A ne ba E ba. Sannan wannan O shi kan duka ɗaya ne a cikin Turancin ko kuma a cikin Hausa. To, tunda mun fahimci wannan yanzu, mu koma a ce mu shiga cikin Turanci.
Idan muka zo wurin Turanci, za mu rubuta A, I, O, A, O. Yanzu abin da nake son mu lura, ina so mu dubi a wasali kamar yadda muka yi misali muka ce idan aka kawo baƙi kamar ba aka sa a, wannan yana matsayin wasali, wannan kuma shine baƙi. To, yana daidai da a cikin Arabic ka ce wannan ba'un ne da fata. Wannan muna magana akan Hausa ne, mu shiga cikin Turanci. Idan muka ji kiran wannan ya ce a ne a kiran Turanci, to amma a kiran Hausa, I mean, amma in ka shiga cikin Turanci, a kafin ka samu a, ko kuma idan ka bi cikin baƙaƙen Turanci, misali akwai A, sannan akwai A, sannan, okay, sorry, akwai A, sannan E, sannan kuma I, sannan O da kuma U. Idan ka dube su duka, idan aka ce a wannan a Hausa ne za ka ce musu A, E, I, O, U. Idan ko a Turanci za ka ce A, E, I, O, U. To, idan muka ce wannan muna karatun Hausa ne, za mu kira wannan a matsayin a. To, mu ce yanzu me za mu ɗauko ne wanda zai ba da furucin a a cikin wasulan da muke da shi a cikin Turanci? Tunda muka ce a Hausa kam abun da furucin shi ke a shi ne wannan. To, in ka zo cikin Turanci kuma, a da macin ka nemo abun da sautinsa, ba rubutun ba, sautinsa zai ce ko kuma zai kama da a, za ka samu wannan ba zai ce a ba, domin shi A yake faɗa. Idan mun zo neman abun da zai ce A ne, shi ne za mu tsaya a nan. To, amma yanzu mu a muka zo nema. To, don haka sai mu ƙara gaba ko za mu samu. Idan muka zo gurin wannan za mu ce sunan shi E ne, ma'ana wannan sunan shi E. Haka idan ka zo wannan sunan shi I. To, in ka ji kiran I shi ya ɗan yi kama da yadda aka kira wannan. Ma'ana in wannan A ne a Hausa, a Turanci kuma abin da zai zama A shi ne wannan. To, ashe idan ka zo ka ga an rubuta B sai aka sa haka, yana daidai da ka ɗauko B ka sa I, kamar dai yadda muka yi bayani, sai dai ba za mu zurfafa bayani a nan ba, kasancewan kai ɗan aji uku muna sa ran ka gama da waɗannan darussa ɗin. Kawai ina ɗan tunatar da mu ne yanzu. To, bari mu ƙara gaba. Kamar yadda muka faɗa, kafin wannan A ko kuma kafin wannan I ɗin ya ci gaba da amsa sunan shi a matsayin I, ko kuma kafin wannan wurin ya ce ba, dole sai mun ɗan bi wasu ƙa'idodi. Waɗannan ƙa'idodin su ne: ka tabbatar ka samu baƙin da kake so ɗin, sannan I ɗin, sannan a ce wani baƙi da kuma E a ƙarshe. Idan ka samu wannan tsari ɗin, baƙin E na ƙarshen nan za ka ɗauka kaman baya wurin, sannan wannan kuma ka ɗauka yana ƙira a matsayin shi na I ɗin da ake magana. Sai mu ce haka ba, haka kuma bai. Misali ma idan aka cika ƙa'idodin shi ne a sa wani baƙi da kuma wasalin E a ƙarshe. Don haka wannan kalmar za ka ɗauka wannan babu, sannan wannan kuma a matsayin AI, sai ya zama kamar ka rubuta shi a haka. Bite. Ashe kenan yanzu idan ka je ka ga gaɓa ko kuma kalma an rubuta ta a haka, ashe za ka karanta ta kamar haka ne. Misali a ce ta ɓarauniyar hanya za ka karanta shi kamar a ce ka ga haka ne. Kaga za ka ce tight. To, akwai kuma kalamai da yawa waɗanda suke ɗaukar wannan fasali na misali a ce wani baƙi, sannan I, sannan kuma a ce an samu wani baƙi da kuma ƙarin T a ƙarshe. To, duk lokacin da ka samu wannan irin tsarin nan, kowane irin baƙi ne a cikin nan da kuma wani irin baƙi ne a cikin nan, kawai ka rubuta kamar wannan baƙi ɗin ne da maimakon I ɗin ne sai mu sa A da kuma I, sannan a sa wannan baƙi na ƙarshe ɗin. Kaga kenan idan baƙin nan a ce L ne, sai ka sa AI, kaga wannan kuma a ce misali T ne, kaga zai zama light. Ma'ana za ka samu light ɗin nan ne kamar a ce inda aka rubuta LITE, za ka ce light. Misali na gaba za ka ce haka file, wannan L ne, za ka ce file. Haka za ka ce tile, ko kuma mu ƙara S ya zama tiles. Ma'ana irin wannan tiles da ka sani da ake yi a floor. To, idan muka ƙara duba misali na gaba kuma akwai irin a ce kalmar life, ko kuma a ce kalmar misali a ce wannan life har yanzu. Shin ko ka san bambanci tsakanin wannan da kuma wannan kalma? To, bambanci tsakanin waɗannan kalamai biyu, wannan na farko wannan yana nufin rai, ma'ana na rayuwa. Shi kuma wannan yana nufin kai tsaye. Kamar misali idan muna darasin YouTube namu sai mu ce muna darasin live, kamar misali mu ce kai tsaye za ka iya samun mu kenan. Wannan sai mu ce live. To, ka tuna dai ran da ka zo ka ce ko kake so ka ce life na rai ko kuma na rayuwa, kada ka sa shi ko kuma kada ka rubuta shi a matsayin life wannan. Da fatan mun fahimta. To, wannan shine tsarin da I yake ciki kenan. Mun yi bayani a darussanmu na koyon karatun Turanci da yawa, da fatan ka bibiye su sosai. Sannan idan baka bibiye su sosai ba, ka je ka bibiye su, za ka samu in ce satan amsa da yawa na koyon karatun Turanci. To, bari mu ƙara gaba. Idan muka zo kuma misali a baƙin wasalin A, wannan idan a Turanci ne za mu ce mishi A. Ashe kenan in muka ce mu nemo abun da furucin shi yake daidai a cikin karatun Hausa, ba abun da yake daidai ko kuma ba abun da za mu ce masa A duk lokacin da muka zo karanta shi ko kuma kiran shi sai wannan. Ma'ana wannan A Turanci, wannan A a Hausa. Ina ƙoƙarin gaya maka cewa idan ka je ka ga baƙi, ka ga wasalin A, wannan yana daidai da ka je ka ga baƙi da kuma wasalin A a Hausa. Ma'ana nan Hausa, nan kuma in ce English. Bari in bar shi a A G E kawai haka. A nan yadda yake, a Hausa kuma ga yadda yake. Duk gaɓar da ka je ka samu da irin B da A, kada ka kira shi da ba a cikin Turanci. Ma'ana idan ka tashi kiran shi da ba, za ka samu ba haka ake kiran shi ba. Yadda ake kiran shi shine kamar yadda ka ga wannan yake a Hausa. Ma'ana za ka ce wannan be, shi ma wannan be. To, amma matsalar Turanci wannan ƙa'idan akwai wurare da akwai ƙa'ida, akwai wurare da yawa da ba za su yi amfani ba. Ma'ana za ka iya zuwa ka samu wani wuri ka ga wannan yadda B da A ɗin, amma ba za ka kira shi a be ba, sai dai ka kira shi ta wani hanyar daban. Wataƙila ma ya ce ba ɗin da muka ce ba za a kira shi da shi ba. To, ya za mu gane wuraren da za ka riƙa kiran wannan a ba da a ɗin nan kullum a be? Bari in nuna muku misali. Kafin a ce ba da kuma A Ko kuma in ce B da A, I mean, a cikin ƙiran Turanci su kirawu daidai da ba da kuma A a ƙiran Hausa. Dole sai an je an samu inda wani baƙi ne aka sa mishi wannan wasalin A ɗin, ma'ana wannan da muke magana, wasalin A kenan tunda a Turanci muke, da kuma wani baƙi da kuma wasalin E, kamar dai yadda na I yake idan ban manta wanda muka yi na ƙarshen nan ba. To, in har mun tuna ɗin kamar yadda na faɗa, za ka ga cewa idan aka samu baƙi ne a nan da kuma wasalin da muke magana wannan, sannan wannan baƙi a nan, shi ne wannan tsarin za a bi shi kamar yadda dai ka gani. Ma'ana, idan ka je ka samu misalin kalma kamar haka, misalin ya D, wannan za ka karanta shi a matsayin ma'ana A ɗin nan. Idan ka fara ka ce A a wani gaɓan nan ka ce fa, ka yi babbar kwaɓa ko kuma in ce baka kira ta daidai ba. Yadda yake shi ne fe. Kawai sai ka ɗaure wannan D ɗin ka yadda E ɗin nan. Ma'ana yana daidai da karanta shi a fit, fit. Akwai ɗan ja kaɗan a nan kamar akwai ɗan I, ma'ana kamar fit. To amma za ka iya, da yake muna koyo, za ka fi kiran shi dai da kamar ba E ɗin. Kawai ka ce fit amma akwai ɗan ja. To, kamar misali irin mu 'yan Najeriya da yake muna yin abun ne kawai, za su ce wannan kawai fit, ba wani fit ko wani ja ko wani abun da ya kama da haka. Kawai ana barin shi haka. To don haka yadda yake za ka ce fit. Ka ga yadda abun yake da sauƙi. Ashe kenan yanzu in na je na ga kalma kamar haka, zan ce date. Idan na ga kalma kamar haka, zan ce gate. Kaga kenan na huta da irin tunaninmu na da, kamar yadda na faɗa a baya. Kawai kana ganin abu za ka fara karanta shi sai tunaninka ya zo kawai kamar Hausa. Ma'ana Hausa ya riga ya ɓata mana abu, in ce a lissafinmu da zai taimake mu wurin karatun Turanci. Kawai kana ganin wannan kawai babu abin da zaka fara tunani za ka ce kai nan fa da ne zan ce, sai ka ce da, ka fara da da kan tukuna kana ƙoƙarin ka ƙarasa na ƙarshen nan. To daga farkon faɗa da ɗin ma dai ka yi kuskure ko kuma in ce ka ɓata ko kuma in ce ba ka faɗa daidai ba. To, misali na gaba, wannan tukuna bari in fassara mana kamar yadda kuka buƙaci mu riƙa fassara kalaman da muke amfani da su gurin misali. Wannan yana nufin kwanan wata, ma'ana date, kwanan wata. Misali za ka ce a ranar 14 ga wata ko kuma ka ce 15 ga wata. Kamar za mu yi jarabawarmu ranar 15 ga watan 8, 2023. Ma'ana wannan date yana nufin kwanan wata. Sai dai akwai hanyoyi daban-daban na rubuta kwanan wata, bari mu ɗan yi su a nan. Za ka iya rubuta haka, 15 ga watan 8, sai ka ja layi ka sa 2022, da uku, I mean. Wannan wata ana gaya mishi August, watan 8 kenan. So za ka iya rubuta shi duka. To amma wannan yana ɗaya daga cikin mafi sauƙi. Za mu zo mu yi bayanan su a darussa na gaba. To sannan kalma ta gaba ita ce kalmar gate. Abin da ake nufi da gate shine ƙofa ko kuma dakata. Misali na shiga wani wuri, kamar ƙofar gida za ka ce gate na gida, kamar irin na makaranta da sauran wasu abubuwan da ya kama da suke da ƙofa wurin shigansu. To, za mu je misali na gaba shine late.
Wannan late tana da ma'anoni da yawa, sai dai za mu ɗauki ɗaya daga ciki. Wannan shine yin latti, ma'ana ba ka zo da wuri ba, shine yin latti. Za ka iya cewa "I am late." Don haka in ka ce "I am late", kana nufin ka yi latti. Da fatan mun fahimta. Waɗannan, wato yanzu kai za ka iya cewa ko kuma za ka iya lissafi ka ce fa yanzu kai kawai ashe idan na samu wani baƙi a haka, sai na zo na samu wasali, misalin wasalin A, sai ka zo ka ga wani baƙi sannan kuma aka sa E a nan. Kawai ashe nan na gane da zan kira su. Kawai zan ɗauka wannan E ɗin nan babu shi a wurin, sannan wannan kuma in canza shi ya koma E. Sai in yi kamar haka kenan. Baƙi, E, sannan baƙi. Da fatan mun fahimci wannan gaba ɗin da kyau. Wannan zai taimaka sosai. Akwai karatu da yawa da suke ɗaukan, in ce kalamai da yawa da suke ɗaukan wannan tsari, wanda idan kai kamar irin mu masu koyon Turanci muka zo muka gansu, sai mu ɗauka kullum yadda ya kamata mu kira su shine mu ɗauka wannan A ɗin yana aiki a matsayin A. Da fatan mun fahimta. To, yanzu abin da zan bayar shine kamar yadda muka ba 'yan aji huɗu assignment kuma muka ga sun yi da kyau. Haka muna tsammanin kuma 'yan aji uku kuna ɗaya daga cikin waɗanda sun ɗan san abun kaɗan. To, ka je ka nemo kalaman da suke ɗaukan baƙi, wasalin E da kuma baƙi, sannan wasalin E a ƙarshe. Sai ka rubuta min yadda za a kira wannan kalmar. Haka kuma ka sa baƙi, wasalin A, sannan baƙi, wasalin E a ƙarshe. Ka gaya min yadda ake kiran wannan kalma. Idan na maka misali shine idan na ce haka shine date. Yadda zan karanta, sai nuna yadda za a karanta shi a Hausa, ko kuma in ce gwari-gwari, ko kuma in ce dalla-dalla a matsayin D E T in ko kuma in ƙara da I a tsakiya. To haka za ka min kai ma. Sai ka sa baƙin da kake so a nan, ka sa baƙin da kake so a nan, sai ka gaya min yadda ya kamata a kira shi a nan, ma'ana a wannan wuri ɗin. Da fatan mun fahimta. To, za mu tsaya a nan. Idan muka zo karo na gaba za mu ɗan ƙara kaɗan. Kasancewa mun taɓa yin wannan, in ce irin wannan darasin, amma mun ɗan maimaita ne domin shi yana da matuƙar muhimmanci. Zai zama in ce tubali ko kuma in ce abu na farko ginshiƙi wanda zai taimaka mana a gaba in sha Allah. Wanda in mun zo karatu zai taimake mu sosai. Idan ka yi wannan assignment ɗin, ka tura mana ta WhatsApp ta lambar da muka baka. Mun gode.